Wato an ce kowa abin da ya dame shi, wato da shi yake zance ko? To mu dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya dame mu. Kuma tafiyar Allah ita ta dame mu. Duk abin da za mu yi wanda za mu samu kusanci da Allah da manzon Allah shi za mu yi. Domin shi ya dame mu. Da ka gan mu wani waje inda ba nan ba, to neman abinci ya kai mu. Neman abinci ya kai mu. Amma mu yanayin ɓangaren midiya da ɓangaren aikin mu a zahiri da na baɗini, mu kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah, Allah da Annabi kawai. To amma abin da ya sa nake so in yi ma mutane bayani akan wannan bidiyon da ne, saboda mutane da yawa suna nan suna bibiyar ka akan midiya, akan waƙa, akan yabo da kake yi, akan wasu abubuwa al'amura naka. Ba sa tunanin kai ajizi ne, ba sa tunanin kai ajizi ne. Za ka iya yin daidai, za ka iya yin rashin daidai. Domin haka Allah ya rubuta ma za ka yi daidai idan ka yi daidai ɗin. Haka kuma Allah ya rubuta ma za ka yi rashin daidai idan ka yi rashin daidai ɗin. Da yawa mutane wasu, ban ce duka ba, ba su da ilimi ake gaya masa matsayin waliyai, ba a gaya masa matsayin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan har ka san matsayin Allah, ka san matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko matsayin wane shehi za a gada ma a duniya, wallahi ba za ka toshe matsayin Allah da matsayin Annabi ka faɗa mai ba. Amma mu zawiyar mu babu abin da aka faɗa mana irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabbas yadda muka san girman Allah, yadda muka san girman Annabi ma sallallahu alaihi wasallam, ba mu san girman Allah ba wallahi. Mu haka zawiyar mu take. Ana faɗa mana girman Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, domin shi Allah bai da farko, bai da ƙarshe. Ko da ka ji an ce awwalin akir, to ba wai Allah kenan ba, a'a. Ko da ka ji an ce farko ƙarshe, to Allah bai da farko bai da ƙarshe. Annabi ne yake da farko kuma ba mu san ƙarshen shi ba. Ka gane? Domin shi Allah subhanahu wataala babu abin da ya yi shi, shi ya komai. Babu abin da ya yi shi, shi ya komai. Eh, shi ya komai, shi ya ƙasa, shi ya sama, shi ya gabas, shi ya yamma, shi ya kudu, shi ya arewa, shi ya duk abin da ke cikinta. Duniyar da kake ma akwai wata duniyar wadda Allah ya yi. Haka ne? To shi Allah bai sanuwa fa. Bai sanuwa shi Allah. Bai da farko bai da ƙarshe. Duk wata halitta da ka gani ta duniya Allah ya yi ta. Sai dai soyayyarsa da tunaninsa ya karkata ne akan Muhammadin Rasulullahi. Soyayyarsa da tunaninsa ya karkata akan Annabi Muhammadu. Shi yasa ba mai sa shi, ba mai hana shi sai Annabi Muhammadu. Ba mai cewa yi yayi, ba mai cewa bari ya bari sai manzon Allah. To amma abin da yasa nake so dan Allah ku gane mutane, duk abin da mutum yi ku tambaye shi hujja. Ko mene ne wallahi ku tambaye shi hujja. Ko mene ne fa, kar ku ji na ce ko mene ne, ko mene ne yayi ku tambaye shi hujja. Idan ya ba ku hujja ba ta gamsar da ku ba, to sai ku yanke hukunci. Kun san ba ta gamsar da ku ba. Akwai, ina so in sanar da mutane kuma cewa musamman 'yan zawiyan mu, ina so in sanar da ku cewa mu muna wata ɗariƙa ne ta sufaye. Muna cikin wata ɗariƙa ne ta sufaye in ba ku sani ba. Ku sani, su kuma sufaye ba a yanke masa hukunci. Domin waɗannan mala'ikun guda biyu waɗanda suke rubuta sharri da alkhairi naka, wallahi ba sa aiki akan sufaye. Wallahi ba sa aiki akan sufaye. Ku yi tunani ko kuma ku yi tambaya a wajen malamanku. Domin su sufaye kusancinsu da Allah ya wuce a sa masa mala'ika ya tsaron su. Wallahi ya wuce a sa masa mala'ika ya tsaron su. Kun gane? Duk abin da mutum zai yi, wallahi ku tambaye hujja. In har ba ku tambaye hujja ba, kuka yanke mai hukunci, kun zalunce shi. Kun zalunce shi. Wallahi.
Kuma wannan zaluncin da kuke mai shi zai ƙara sa wa Allah ya ji yana son sa, domin shi Allah duk abin da ba a so shi yake so, domin an manta da shi yayi shi kuma a ba ku san shi, shi yayi shi. To mu dama ko a yabo da muke yi muna yawan faɗa wa mutane, mu fa a yi haƙuri haka Allah ya yi mu. Mun gane? Mu fa a yi haƙuri haka Allah ya yi mu. Sannan shehinmu wanda muke ji da shi a tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yaushe bai da abin da yake gwada mana sai kar mi gabar aƙida. Kar mutum kai kana ɗan Tijjaniya kaga mutum yana wai Ƙadiriya ko yana shi'a wai ka ƙi shi, bai dace ba, bai dace ba. Yawwa, a kula sosai.